A wani ƙaramin kyakkyawan ƙauye da kwai wani yaro mai suna Kabiru. Kabiru ya kasance yana rayuwa tare da kishiyar mahaifiyarsa da 'ya'yanta su biyu. Ta kasance tana gana mai azaba ba tare da ta tausaya masa ba. Mahaifinsa ya kasance manomi ne kuma ɗan kasuwa. Ya kasance ba shi da lokacin kansa, ko da yaushe a cikin aiki yake. Shi ne dalilin da yasa bai san halin da ɗansa Kabiru yake ciki ba a hannun kishiyar mahaifiyarsa. Mahaifiyar Kabiru ta rasu lokacin da Kabiru yake da shekara 3 a duniya. Ta mutu ne ta hanyar wata gawurtacciyar rashin lafiya. Mahaifin Kabiru ya kasance yana matuƙar son mahaifiyar Kabiru. Shi ne dalilin da ya sa bayan ta mutu ya ƙi ya ƙara yin wani auren. Haka ya ci gaba da rayuwa har tsawon shekara 9. Dangin mahaifin Kabiru da suka ga ya ƙi ƙara aure, sashi a gaba suka yi, suke faɗa mai a halin da Kabiru yake ciki yanzu ba abin da ya fi buƙata irin a sama mai wadda za ta kula da shi yanzu. Shi ne dalilin da ya sa suka matsa mai sai ya ƙara aure wata matar. Kakar Kabiru ma samun mahaifin Kabiru ta tana yi mai magana. Ɗana, ka ƙi kai aure, kuma dai ka san lokaci ba jiran ka zai yi ba. Shi ma mahaifinsa ƙara samun tsaye mai magana. Kasancewar ka namiji da irin soyayyar da kake nuna wa Kabiru ba za ta ishe shi tarbiyya ba. Dole yana buƙatar mahaifiya. Ya kamata ka ƙara yin aure, ka sama mai mahaifiyar da za ta kula da shi. Da farko mahaifin Kabiru ƙin amincewa ya da maganganunsu. Bayan ya zauna ya yi tunani a kai, dan ya fara tunanin kawai zai auri wata matar. Ba ko da yaushe yake zama a gida ba. Dalilin haka, dole Kabiru yana buƙatar mahaifiyar da za ta dinga kula da shi. Wata rana, Kabiru da mahaifinsa suna kan hanyar komowa gida daga gona. Suna cikin tafiya suka haɗu da wata mata, ta kasance kyakkyawa ce kuma tana tare da 'ya'yanta su biyu, Hassan da Usaini. Da suka zo kusa da kusa, matar buɗar baki tai, ta gaishe da mahaifin Kabiru, ta ɗauka kayan marmari ta bawa Kabiru, ta ce in ya je gida ya ci. Mahaifin Kabiru ya yi matuƙar jin daɗin haka. Suna kan hanyarsa ta komowa gida, ya dinga tunanin anya ba ita zai aura ba kuwa. Ta kasance tana da 'ya'ya biyu wanda suke shekaru ɗaya da Kabiru. Hakan ya yi mai nunin cewa yanzu Kabiru ba zai ƙara zama cikin kaɗaici shi kaɗai ba. A kashe gari, mahaifin Kabiru ya je yin bincike akan wannan matar da ya haɗu da ita. A wajen yin binciken ne ma ya gano sunanta, ana kiranta da Indo a garin, kuma aka tabbatar mai da cewa.